Labari na 87. In rabo ya koka. Wasu ɗalibai ne mata 'yan jami'a suka je yawon buɗe ido. Bayan sun yi zango a wani masauki sun huta, sai suka tashi suka hau mota domin ci gaba da tafiya. Bayan mota ta tashi, sai ɗaya daga cikin ɗaliban wacce ta yi nisan kiwo ta farga cewa mota za ta tafi ta barta. Don haka sai ta yanko a guje. Amma kash, ɗaliban da direban duk ba su san cewa akwai sauran ɗalibar da suka bari a baya ba, don haka mota ta yi mata nisa. A cikin firgici da tashin hankali, wannan ɗaliba ta biyo hanya ita kaɗai tana tafiya a cikin dokar daji. Ko da rana ta faɗi magariba ta kama, sai ta fara jin kukan namun daji. A nan ne fa hankalinta ya sake tashi, ta ƙara razana matuƙa. A cikin wannan yanayi sai ta hangi wani gida a gefen hanya, ta matsa kusa da gidan ta yi sallama. Sai wani matashin saurayi ya buɗe ƙofa, ko da suka yi ido huɗu da shi, sai ya ga kyakkyawar yarinya irin wacce yake mafarki a ransa. Saurayin ya cika da mamakin ganinta a wannan daji ita kaɗai. Ya ba ta wuri ta zauna, ya mutunta ta, sannan ya tambaye ta labarinta. Ta kwashe duk ta faɗa masa. Da ya ji labarinta sai ya tausaya mata matuƙa, sannan ya ce ta shigo ciki ta kwanta, alabashi da safe sai ya kai ta tasha mafi kusa domin a maida ita gida. Ko da dare ya tsala, sai Iblis ya fara saƙa ma wannan matashi waswasin yin aika-aika da wannan yarinya. A ɓangare guda kuma zuciyarsa mai cike da hasken imani tana hana shi. Don haka sai ya buɗe Alƙur'ani ya fara rankaɗa tilawa har zakaru suka fara cara. Bayan wani lokaci kuma sai shaiɗan ya sake yi masa waswasi game da wannan batu. Daga nan sai ya tashi ya ɗauko kendir ya riƙa sanya yatsunsa akan wuta har sai da zafin ya kama yatsansa, sannan ya cire, ya sake komawa ya ci gaba da tilawa. Shaiɗan kuma ya sake dawo masa, shi ma ya sake komawa ya ƙona yatsa na biyu. Haka nan dai bai gushe ba har sai da ya ƙona yatsunsa guda biyar. A nata ɓangare ita kuma wannan budurwa duk wannan ɗauki ba daɗi da ake yi a kan idonta ne. Bata san abin da ya sa yake yin haka ba, don haka ta kwana cikin tsoro tana cewa a ranta, anya ko wannan mutum ne? Ko da gari ya waye sai matashin ya ɗauki wannan yarinya ya kai ta tashar mota, ya ɗora ta akan mota da za ta kai ta har cikin garinsu. Isar ta gida ke da wuya sai yarinyar ta kwashe labarin matashin nan gaba ɗaya ta faɗa wa mahaifinta. Shi kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai ya kamo hanya ya zo har gidan matashin nan a matsayin baƙo. Bayan sun gaisa sai ya gan shi da hannu a ɗaure da bandeji. Ya tambaye shi abin da ya same shi, ya labarta masa ƙissar wannan yarinya da yadda shaiɗan ya so ya yaudare shi game da ita. Ya ƙara da cewa, na yi hakan ne domin in karya waswasin shaiɗan, tunda ba ni iya jure ma wutar duniya, ta yaya zan jure ma azabar wutar jahannama? Jin haka sai dattijon nan ya nemi saurayin ya bi shi su je gidansa domin ya shirya masa liyafa ta musamman. Ko da suka isa sai uban yarinyar ya sa aka kira 'yar tasa, ya tambaye shi ko ya santa. Cike da mamaki ya amsa masa, ƙwarai kuwa, wannan ita ce yarinyar da ta kwana wurina. Daga nan sai uban yarinyar ya aura masa ita, sakamakon gamsuwa da ya yi da ƙarfin imaninsa da tsoron Allahnsa.